Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin labarin littafin nan namu mai suna Hidaya, kashi na huɗu, na marubuciya Khaleesat Haiydar. Wanda wata baiwar Allah da ta nema ɓoye sunanta ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ga waɗanda suke son ɗaukar nauyin littafi ko kuma tallata hajojinsu a wannan channel ɗin tamu, sai su tuntuɓe mu ta kan lambar wayarmu. Mun gode. ‘Yan uwa bai idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Lokacin da suka dawo da Rahina ya ce, "Za ki bi mamanki gida, kin ji?" Ta ce, "A bai na zaka?" Ya ce, "Zan je in siyo miki sababbin kaya ne, ko baki so?" Ta shiru ba ta ce komai ba. Hajiya Rahina da ke ta kallon Hidaya da tausayi ta ce, "Ba daɗewa zai yi ba baby, mu je gida kafin a kawo miki kayan." Daga haka ta sauke ta a motar. Ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Na gode barista, sai na zo anjima." Ta gyaɗa mishi kai ta nufi motar ta da Hidaya. Sai da ya ga fitar su sannan ya bar wajen cin abincin shi ma. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Hajiya na Rahina na fakin a parking space ta buɗe motar ta fito. Wata yarinya da ba za ta haura 14 ba ta iso gun motar ta ce, "Mami, sannu da dawowa." Ta miƙa mata handbag ɗinta ta ce, "Na gode dear, har kin gama assignment ɗin?" Ta ce, "Ina gama." Mami ta zaga zuwa side ɗin Hidaya ta ce, "Junaid ya zo kuwa?" Yarinyar ta girgiza kai ta ce, "A'a." Bude motar ta yi ta sako da Hidaya. Zaro ido yarinyar ta yi ta ce, "Mami, wace ce wannan?" Mami ta ce, "Baƙuwa." Daga haka ta rufe motar tana riƙe da hannun Hidaya ta nufi ƙofar shiga cikin gidan. ‘Yarta Farida na biye da ita a baya. Hajiya Rahina na zaune a falo tana kallon fim. Gaba ɗaya hankalinta ba a nan yake ba. Lokaci-lokaci take kallon Hidaya da ke zaune ƙasan lallausan kafet da ke tsakar falon. Short bread ne a hannunta tana ci a hankali. Cikin kallon da take ma ƙofar kicin ɗin sai ka ce tana ganin ƙofar ne da idanuwanta. Hajiya Rahina ta sauke ajiyar zuciya ta ce. Ta girgiza kai, ba ƙaramin tausayi Hidaya take bata ba a ranta. Text ne ya shigo wayarta da ta ɗauka, sanin ba zai wuce barista ba. Daidai nan kuma aka yi knocking ƙofar falon. Farida da ke zaune a kan dining tana shan cornflakes ta miƙe ta nufi ƙofar ruwa. Bude ƙofar ta yi ta ga matashi da ke tsaye bakin ƙofar yana kallonta ya ce, "Baki je Islamiyya ba ko?" Ta langabar da kai ta ce, "Mami ta ce ya kamata na tsaya a gida, za ta fita yanzu." Zai yi magana ganin mahaifiyarsa zaune a falon ya shiga ciki da sallama. Farida ta rufe ƙofar ta koma dining. Zaunawa ya kujerar da ke kusa da na mom ɗin tasa ya ce, "Ina yini mami?" Tana danna wayarta ta ce, "Lafiya lau, jiya baka zo ba, me yasa?" Ya shafa kansa a hankali ya ce, "Mami, uncle ne bana aiki, amma kin manta ne na ce miki ba zan dawo ba?" Ta ce, "Okay, kai ma ka kai ma Salma saƙon nata kuwa?" Ya ce, "Eh, daga can nake. Har zan kawo maki Fadil ma sai na ga wai zai biyo ni. Wai ba zai biyo ni ba, na fasa. Kar ya zo ya yi ta mana kuka." Ta ce, "Gobe ma Monday akwai aiki ai." Yana kallon Farida ya ce, "Mami, wai ke kika ce kar ta tafi Islamiyya?" Da sauri Junaid ya ɗauki kafarsa zai miƙe, jin abu na taɓa shi. Bai kai ga cewa komai ba ya ga Hidaya rakuɓe jikin kujerar da yake zaune, guri ta masa kafarsa da ido. Ya miƙe ya dinga kallonta, mami ta yi dariya ta ce, "Kai kai kai, ka fiye tsoro kamar mace." Ya ce, "Mami, wace ce wannan kuma?" Mami ta ce, "Baƙuwa ne ɗazu." Haɗe fuska ya canja kujera ya zauna, mami ta miƙe tana kallon Farida ta ce, "Ki dawo nan falon ki zauna, yanzu zan fita. Ki tabbata cewa baki bar ta ita kaɗai ba. Zan dawo yanzun nan, kasuwa zan je." Farida ta miƙe ta dawo falon, mami ta nufi Hidaya ta duka tana kallonta ta shafa kanta ta ce, "Kina son wani abu ne dear?" Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Zan sha ruwa." Mami ta ce, "Farida, ki kawo mata ruwa." Farida ta tafi firij ta ɗauko ruwa, mami ta kalli Junaid ta ce, "Sai na dawo, ba daɗewa zan yi ba."
Ya miƙe ya ce, "Ni ma ai wucewa zan yi, mami." Ta ce, "A ka jira ni. Na gaya ma ba daɗewa zan yi ba." Daga haka ta nufi ƙofa. Da kallo ya bi ta har ta fita, sannan ya koma ya zauna yana kallon Farida ya ce, "Wace ce wannan? Ina nufin yarinyar nan." Farida ta buɗe hannu ta ce, "Mami ce ta zo da ita tun ɗazu da yamma." Ya buɗe ido sosai ya ce, "Daga ina?" Farida ta ce, "Ban sani ba." Girgiza kai ya karasa ta kallon Hidaya da rashin ɗinsa take kallo, ya ɗan haɗe rai ya ce, "Kin sani ne kike kallo na?" Ɗaliban ƙasa ta shiga yi tana neman murfin bottle water ɗin. Cikin sanyin murya ta ce, "Ni ba kallon ka nake ba." Ya ce, "Hoto kike ɗauka ta da idon ki kenan ko idan ba kallo na kike ba?" Ta dan turo baki bata ce masa komai ba, tana ci gaba da lalube lalubanta. Farida ta koma kusa da shi da sauri ta kai bakinta kunnensa cikin raɗa ta ce, "Yaya, makauniya ce ba." Irin yadda ya yi waje da ido yana ƙara kallon Hidaya ya sa Farida ta yi dariya da bata shirya ba. Ta dinga dariya har da kyakyatawa ta saukowa saman kujera, shi kuma kallon Hidaya kawai yake da mamaki, ya ma kasa cewa komai. Bai ankara ba sai ganin hawaye na sauka a fararen idanuwanta yayi, bai san lokacin da ya miƙe ba. Farida ma ta haɗiye dariyar da take tana kallonta. Ya nufe ta ya duka kusa da ita ya ce, "Me yasa kike kuka?" Shasheka ta fara yi ta ce, "Zan tafi gun Abba." Farida ta dawo kusa da ita da sauri ta ce, "Yanzu fa mami za ta dawo." Junaid ya kai mata rankwashi a kai ya ce, "Ina tunanin yanzu kika gama mata dariya ko? Me yasa kike mata dariya?" Farida ta ce, "Ki yi haƙuri, ba da ke nake yin dariya ba wallahi." Ita dai Hidaya sai juya biskit ɗin hannunta take, hawaye na zuba a idonta. Junaid ya ce, "Kin ji, ta baki haƙuri, ki haƙuri kin ji." Shiru ta yi musu. Ya dafa goshinta yana goge mata hawayen da hannunsa ya ce, "Kin haƙura?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi, nan kuma ta daina hawayen. Miƙewa ya koma kujera ya zauna gaba ɗaya, ganin ta daina kuka, shi dai fa har sannan ya kasa yarda ba ta gani, don gashi sai kallonsa take yi tana ƙiƙƙifta fararen idanuwanta. Farida ta rufe bottle water ɗin ta miƙe ta koma kan kujera ita ma. Junaid da wayarsa ya shiga gun message ya yi typing kamar haka. "Da gaske ba ta gani? Don Allah karki mun wasa." Miƙa ma Farida wayar yayi. Farida na karantawa ta kalle shi ta yi masa alamar rantsuwa cewar Hidaya ba ta gani. Ƙara kallon Hidaya ya yi da wani irin abu a cikin zuciyarsa. Can ya miƙe ya wuce sama yana ƙara waigota. Farida ta canja tasha ta maida hankalinta kan fim ɗin da take kallo. Bayan kusan awa ɗaya ta ji muryar Junaid ya sako ƙasa ya ce, Me yasa baki ce mata ta kwanta ba?" Farida ta juya da sauri tana kallon Hidaya da ta kwantar da kanta saman kujera tana bacci daga zaunen da take. Farida ta miƙe ta ce, "Ban sani ba." Nufarta ta yi ta taɓa ta ta ce, "Ki tashi in raka ki ɗaki." Hidaya ta buɗe ido da sauri ta ce, "A'a." Farida ta ce, "To hau kan kujera." Miƙewa ta yi ta fara lalaban kujerar, shi dai Junaid kallon ta kawai yake. Farida ta sa ta ta kwanta kan kujera sannan ta koma ta zauna. 6 da 'yan mintuna mami ta shigo gidan da ledoji manya-manya. Farida da ke falon har sannan ta miƙe tana mata sannu da zuwa ta amshi ledojin. Mami da hankalinta na kan Hidaya ta ce, "Me yasa kika bari ta yi bacci da yamman nan?" Farida ta ce, "Ina son tashe ta ɗazu, yaya ce in bar ta." Mami ta ce, "Ina yayan?" Kafin Farida ta ce komai sai gashi nan sakowa. Mami ta nufi Hidaya ta dafa kanta ta ce, "Diya." Bude ido ta yi da sauri. Mami ta ce, "Yamma yayi, tashi karki sake yin bacci yanzu." Hidaya ta ce, "Abba na fa?" Mami ta ce, "Ga kaya nan abbanki ya ce a kawo miki." Hidaya ta katse ta ta ce, "A'a, ina son je wajen shi." Mami ta yi murmushi ta ce, "To yana jiran ki a waje." Kallon Junaid mami ta yi ta ce, "Ka kai ta waje. Za ka ga mota a waje, ka kai ta motar." Shiru yayi yana kallon mum ɗin tashi. Ganin ko kallon sa ba ta yi ba sai buɗe ledojin da Farida ta ajiye take. Ya karaso cikin falon ya ce, "Amma mami, ina tunanin makauniya ce, ta ya zan kai ta waje?" Mami ta haɗe rai ta ce, "Kama hannunta za ka yi ku tafi. In ko dai in kai ta da kaina ne?" Ya girgiza kai ya ce a'a, ya nufi gun Hidaya. Farida sai dariya take ƙasa-ƙasa. Ya kamo hannunta, jin haka ta sauko daga saman kujera kamar mai ƙirga tafiyarta.
Tafiyarsa haka ya nufi ƙofar fita yana riƙe da hannunta. Farida ta bi su da kallo tana danne dariyarta. Sai da suka fita falon Hidaya da ke bin sa ta ce, "Da sauri kake tafiya, zan je fa in faɗi." Kallonta ya sannan ya ce, "To ba sai ki faɗi ba." Bata ce masa komai ba har suka fita gate, ya nufi motar da ya gani a bakin gate ɗin. Buɗe motar aka yi, barista ya fito. Ganin sa Junaid ya kasa da kai ya gaishe shi da ladabi. Abba ya amsa da fara'a ya ce, "Ya kake, Junaid?" Ya ce, "Lafiya ƙalau sir." Abba ya ce, "Ashe ka dawo, kana hutu ne?" Junaid ya ce, "Eh Abba, mun yi hutu." Abba ya ce, "To masha Allah, Allah ya taimaka ɗana." Junaid ya ce, "Amin, na gode." Hidaya sai murmushi take jin murya Abba, ta fara lalube lalube za ta taɓa shi. Murmushi ya yi ya duka kusa da ita ya kama hannunta ya ce, "Yaya kike diya?" Ta faɗa jikinsa a hankali ta ce, "Lafiya lau Abba. Ka zo ka ɗauke ni ne?" Ta gefen ido Junaid ya dinga kallon ta nan kuwa gaba ɗaya yana so ya tuno. Ɗazu ta yi magana da Turanci. Abba ya ce, "No, za ki tsaya tare da mami, kin gani zan tafi aiki ne." Ta shiru bata ce komai ba amma gaba ɗaya mood ɗin ta har ya canja. Ya ce, "Ga kaya mami ta siya miki da yawa, sai ki ce mata thank you idan kun koma ciki." A hankali ta ce, "Okay." Ya dafa kanta ya ce, "Good girl." Cikin sanyin murya ta ce, "Abba, yaushe zan koma gun Amina da Abbuna?" Tana magana har hawaye ya kawo idonta. Shiru yayi yana kallonta, can ya ce, "Nan ba da daɗewa ba dota za ki koma, za ki koma wajen su." Miƙewa yayi yana kallon Junaid ya ce, "Ku koma ciki Junaid." Junaid ya kama hannunta ya ce, "To Abba, Allah ya kiyaye hanya." Abba ya ce, "Amin." Sai da suka shiga gate sannan Junaid ya kalle ta ya ce, "Ina Amin taki da abanki?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Ya ce, "Baki ji na ne?" A taƙaice ta ce masa eh. Tsayawa da mamaki yana kallon ta, can ya sake ta ya koma gefe ya tsaya ya ce, "To ai sai ki kai kanki ciki, ni ba zan kai ki ba." Da asuba bayan aidar da sallah a masallaci da kusan minti 15, Shirem ya miƙe ganin abbansa zai fita masallacin don dama shi yake jira. Sai da suka fita masallacin ya isa gun abban nasa ya ɗan rusuna ya ce, "Barka da asuba Abba." Abba ya kalle shi ba tare da ya tsaya ba ya ci gaba da tafiya ya ce, "Yauwa." Shirin na biye da shi ya ce, "Abba, dama ina son baka haƙuri ne akan abubuwan da ke faruwa." Abba ya katse shi ya ce, "A'a, ka je dai ka ba babarka haƙuri, ita tafi ɗaukar abin da zafi, sannan kuma dama a bayanta kake aiko da yaushe." Ya girgiza kai ya ce, "A'a Abba, ba wai ina bayanta ba ne, kawai dai muna tsoron abin da zai je ya dawo ne akan lamarin." Abba ya murmushi ya ce, "Eh gaskiya ne Ali, barin ma da ya kasance cewar duk abin da yaro ya hango ba lallai babba ya hango ba." Shirim ya ce, "A'a, ba haka ba ne." Abba ya ce, "No, haka ne." Shiru Shirim ya yi yana da biye da abban nashi, can ya ce, "To Abba, tana ina yarinyar yanzu?" Abba ya tsaya ya juya yana kallon shi ya ce, "Kana da matsala da haka ne?" Bai iya ya ce komai ba. Abba ya watsa masa wani kallo ya ci gaba da tafiyarsa. Har suka shiga gida babu abin da Shirim ya sake ce mishi. Reaction ɗin abban nasa bai hana shi bin sa har cikin falonsa ba. Abba ya zauna saman kujera ya ɗaura remote ɗin zai kunna TV. Shirim ya zauna a ƙasa daga gefensa. A hankali ya ce, "Ka yi haƙuri Abba, ni ban ga aibin abin da kai ba, hakan ma ban ga aibin abin da momi ta ba. Ita ma tana da gaskiya ta wani ɓangare." Kallonsa kawai mahaifin nasa yake can girgiza kai ya ce, "Ba za ka taɓa yin alƙibla ba dama, kaga mahaifiyarka gaba ɗaya ba dole ba ne babba gidan nan Hidaya za ta zauna har sai na ga iyayenta sun dawo. Idan kuka ga Hidaya ba ta dawo gidan nan ba, to iyayenta ne Allah ya bayyanar da su, amma ina nufin haka babu abin da zai hana hakan, kuma tare za ta dawo gidan nan da matar da zan aura ta kula da ita. Mahaifiyarka ba za ta iya yin komai ba, babu wanda ya sai canza ra'ayina kuma. Shirin da ke kallonsa da wani irin yanayi ya ce, "Abba aure, I'm sorry to see, amma dai kana son ka ɓata mana gida ne gaba ɗaya akan wata ƙaramar yarinya da baka san me ya raba ta da iyayenta ba, sannan kuma ba san daga inda ta fito ba. Don Allah Abba, wannan ba daidai ba ne." Abba ya wani murmushi ya ce, Gidana ne ba gidanka ba, ko da wasa ai ba za ka gaya ma uwarka irin wannan maganar da kake gaya min ba yanzu, ni kuma ga abokin raininka ko? To malam, fice min daga ɗaki. Miƙewa Shiram ya yi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce ka yi haƙuri. Daga haka ya fice daga falon. Lokaci ɗaya ya haɗe rai bayan ya fita ya nufi ɗakinsa gaba ɗaya kamar wanda aka yi mai alkawari da wuta. Gaba ɗaya yarinyar ya tsane ta gaba ɗaya domin ta canja musu alƙiblar gida gaba ɗaya. Muryar Momi ya ji ta ce, ya aka yi Shirin, me yake faruwa? Tsayawa ya juyo ya ce babu walwala, ya ce ina kwana Momi. Ta ce lafiya lau, ya na garin ka ba caka. Ya kasa da kai ya ce ba komai mom, zan shirya ne yanzu. Daga haka ya juya ya shige ɗakinsa. Sarai ta san daga falon abansa ya fito, ta ɗan yi jim kamar mai nazari, sannan ta murmushi ta juya ta nufi ɗakinta. A ranta ta ce idan barista ya san wata ai bai san wata ba. Ƙarfe 12 saura na safiyar ranar barista ya isa gidan yayansa Dr. Umar. Yana shiga ya isa min falo ɓangaren mahaifiyarsu ya nufa, ya buɗe ƙofar falon tare da salama. A guje kaka ke ƙoƙarin ɓoye kwanon gabanta tana cewa na ga fitina, waye kuma wannan? Dan murmushi ya ƙarasa cikin falon ta ce, au ashe Ahmadu ne, wallahi na zata yaran nan ne masu halayyar bera. To idan na ajiye ɗan nama na da ɗan cincin sai su bi dare su yashi. Abba ya ce ina kwana baba. Kaka ta ce lafiya lau Ahmadu, ya aikin? Ya ce lafiya lau. Alhamdulillah, ke ɗaya ce a gidan kenan. Da sauri ta ce to da fa ai kullum a haka suke bari na, kar fa ka yi zaton ba su gidan, duk suna nan wallahi. Dama wannan yaro Aliyu ne mai shigo min, shi ma kuma na kore shi gaskiya don raini ya shiga tsakaninmu da shi. Abba ya ce daga gun aiki nake, na ce bari in zo mu gaisa. Kaka ta ce to ai ka kyauta, Allah ya maka albarka. Wai ya maganar da kai ranar nan na cewa za a ƙara aure, na ji shiru ai. Ya ce eh, dama zan gaya miki maganan nan insha Allah. Kaka na washe baki ta ce to alhamdulillah, yar ina ce? Ya ce nan Kaduna. Kaka ta ce abu mai sauƙi, to ni dai Allah ya sa ta kirki ce dan Maryam ta gasa mana aya a hannu. To ta amince za ta riƙe makauniyar ne ko kuwa a'a? Abba ya ce eh ba matsala. Kaka ta ce a to ita take da tsoron Allah kenan. Maryam ai sheɗaniya ce, sanye da kaya irin na mutane. Abba ya miƙe ya ce bari in je kaka, sai na shigo gobe. Kaka ta ce to ni dai haka nan nake, sai bin yara nake ina roƙon 50 100 suna zagi na suna bani. Abba ya juya yana kallon ta, da sauri ta tsuke fuska ta ce a'a kai ba ubana bane da za ka min wannan kallon na tuhuma Amadu. Idan gantalalliyar 20,000 ɗinka ce ta shekaran jiya to ta ƙare tun jiya. Bai ce komai ba ya nufi ƙofa ya buɗe ya ce sai an jima, daga haka ya fita.